Mijin Hanifa, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabban salman suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 21. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 20, mun dakata ne daidai inda wani kuka ne kawai ya kubce wa Aisar, ya zube wajen yayi mai isansa kaman wanda aka zabura, ya miƙe ya haye sama ya faɗa ɗakin mom, ya shiga bincike har ƙasan gado bai ganta ba. Haka ya yi ɗaya da ɗakin, ƙarshe ya zube a ƙasa yana rusa kuka mai tsumare. Dad ya miƙe bi bayan Aisar, ganin sa yayi zaune dirshan a ƙasa yana kuka sosai. Matsowa yayi zai rungume shi. Haisar ya daka masa tsawa, "Don't come near me. Don't you dare come near me. I hate you, I hate you, you invincible. Aisar, I swear I have nothing to do with this. Can you see I am also suffering? Suffering. Matata ce fa ta ɓace, Aisar, da wanne zan ji? Please don't, please son, don't turn your back on me." Aisar ya ɗago idanuwansa masu zuban hawaye yana kallon Dad kafin ya ƙaraso kusa da shi ya ce, "Idan ka damu, me yasa na ganka a gida? Me yasa baka fita neman ta ba? Me yasa baka je ka kai report ba? Babu yanda ban yi da kai ba, Aisar. Believe me, my son, ko lokacin da ka zo ka tarar da gidan zaka san cewa na yi." Wayan Haisar da ta yi ringing ya katse Dad. Hannu Haisar ya sa aljihu ya ciro wayan. Wata namba ce ake kiransa, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga. "Ina magana da Kaftin Aisar Hashim ne?" Aisar bai iya cewa komai ba. Dad ya karɓi wayan ya sa a handsfree. Mutumin ya yi wata dariyar ƙarfin hali ya ce, "I know you can hear me, little brat. Your mom is here with me." Ai harzuƙe Aisar ya soma faɗin, "Who are you? What do you want from us? I swear I'm gonna kill you, you coward." Dariya mutumin ya sheƙe da shi kafin ya ce, "Relax, soldier, and don't do anything stupid. Idan ba haka ba na ɗauke kan mom ɗinka a yanzu da bindiga a hannuna. Oh, bari in saka maka muryan ta kaji, na san zaka fi yarda ko?" Jin muryan mom ɗinsa tana kuka ya sa hankalin Aisar ƙara tashi ya shiga faɗin, "Mom, kina ina ne? Faɗa mun, yanzu zan zo na ɗauke ki." Dariya mutumin ya yi kafin ya ce, "Oh really, Nebi? Mom ɗinka ba za ta bar nan ba har sai ka ba mu haɗin kai. Don't you dare hurt my mother, you idiot. I swear I am gonna kill you. Just tell me, what do you want from us? How much money do you want?" Captain kenan. Ashe har ka yi kuɗin da zaka bani, zaka fanshi mahaifiyarka da shi ko? To, ko worthless dad ɗinka ba shi da kuɗin da zai fanshe ta. Ran Haisar ya matuƙar ɓaci. Ka faɗa min me kake so? Ko raina kake so zan fanshi mom ɗina da shi? Just tell me. Ha ha ha, now you are talking, Navy. All I wanted from you is your testimony. If you testify against Captain AA, your mom will be free. I will release her. And if you try to do anything stupid or if you file a complaint, ka kaddara mom ɗinka ta mutu. Sannan wannan trader da ɗin naka shi ma ba mu gama da shi ba tun da ya juya mana baya. He must pay for it. Kar ka mance, idan ka yi gigin kai report, uwarka to ta bar numfashi har duniya naɗe. That invisible coward Admiral. I'm gonna kill him with my very own hands. Ya faɗi haka ne gami da buga wani tsalle zai fice. Ai da sauri da riko Haisar yana faɗin, "Calm down, son, mu duba lamarin, son. Mom ɗinka tana hannunsu, za su iya kashe ta kamar yadda suka ce. Please son, you need to calm down." Rungume Haisar da ya banda kuka babu abin da Haisar ke yana faɗin, "No, no, this can be happen. I can't lose my mother. Why my mother? Me yasa ba su ɗauke ni ba sai ita? He just called did not have it." Haka da ya ci gaba da bubbuga bayan Haisar yana bashi baki. Ɗago kai Haisar yana kallon Dad ɗin da renannun idanuwa kafin ya ce, "Get out." Dad ya ce, "Son, I am here for you. I say get the hell out of here. I wanna be alone. Just leave." A hankali Dad ya miƙe yana share ragowar hawayen idon sai fice. Dad na fita ya wuce ɗakin sai kulle wayan, sai ya ciro ya shiga neman layin Admiral. Admiral na ɗaga ya fashe da wata dariya kafin ya ce, "Kar ka damu, Mr. Chairman, your wife is safe here. All we wanted is your son testimony against Haidar." Dad ya sauke numfashi kafin ya ce, "Look, Admiral, You force me to do this, so bana so a samu failure, don yadda na ga Haisar ya yi reacting, it terrifies me a lot. Don har shaƙe wuya na fayi. Admiral ya yi dariya ya ce, "Daɗi na da kai ragwanci, gashi you want to make money. Kai fa na ga alama baka ji ba ka yi shirin neman duniya da gaske ba ko? Tunda kana son family ka sama ma da kuɗi ko? To ai ka faɗi. Idan ka nuna haka ba za ka taɓa cin nasara ba. Ai idan za ka nemi kuɗi da gaske, to a gefe ake ajiye komai sannan a saka kuɗi a sama. Sai an samu kuɗi ne ake gina family. Family life is all about money ne." Dad ya ce, "Ni dai na faɗa maka ba na so a samu failure. Don ni na ƙagu ka gama shari'an nan na tafi state, don na gaji da zaman nan. Kuɗin da na tara sun ishe ni kawai." Admiral ya dariya ya ce, "Idan EFCC ba su tsare ka ba kenan ko? Don ka san kana da case na corruption mai tarin yawa." Tsaki Dad ya kawai ya hanging ɗin, gaba ɗaya ma ji yake duniyar mata masa ɗaci. Ranar haka Haisar ya wuni a ɗaki, ko fitowa bai yi ba balle ma ya ci abinci. Yana son mom ɗinsa, ita ta kula da shi tun yana yaro, bai san soyayyan kowa ba sai nata. Why is this happening? Why his mom? Dad ne ya yi knocking a ƙofa, bai ce komai ba. Dad ya san ba zai amsa ba, don haka ya shiga ba tare da ya ce komai ba. Zama ya gefen Haisar ya dafa shi kafin ya ce, "Son, wannan shine abin da nake gudu ma family ɗinmu. Na san Tanimu ba zai ƙyale mu ba tun da muka yi haka. Sannan na san ba zai bari ka cimma burinka na taimaka ma Haidar ba. He is capable of doing everything, son. Saboda he is so desperate. Ba zai taɓa yadda ya rasa matsayinsa ba." "Enough, please, Dad. I don't wanna talk about it. Let's think of yadda zan samu mom ɗina ta kuɓuta daga hannun wannan Admiral mugun." Dad ya ɗan yi murmushi ya ce, "That's my boy. Yanzu ka ci abincin mu je mu yi reporting." Ai da mamaki Haisar ke kallon sa kafin ya ce, "Report kuma ba? Haba Dad. Yadda mutumin nan ba shi da imani, shi zai kashe min mom ɗina. We think of another ways kawai dai." Dad ya ce, "Aisar, ya za mu yi to?" You know I can't lose your mom. I can't lose my only wife. Dad ya soma kukan munafunci yadda mara gaskiya ke yi. Kamar ba zai ce komai ba ya matso kusa da Dad ya ɗan riƙe hannunsa ya ce, "I can't let that happen. I must find a way out." Daga haka ya miƙe ya zura car keys ɗin shi ya fice. A ranar ma iya cewa kwana zaune Haisar ya yi don ya gagara bacci kamar yadda na zauna kusa da shi. Yana ganin kiran Samir na shigowa, amma gaba ɗaya ma ya kasa ɗauka. Sosai abun ya damu Samir don bai san me yake faruwa ba, gashi washe gari ne shiga kotun su. Hanifa na zaune saman sofa tana cin abincin miyan ɗanyen kuɓewa. Kana ganin ta yau zaka shaida tana cikin farin ciki. Inna ta dube ta tace, "Wannan murnar duk na me?" Murmushi ta yi har sai da haƙoranta suka bayyana kafin take cewa, "Haba inna, kamar kin mance daga gobe insha Allah ya Haidar zai bar gidan yari, zai dawo mu ci gaba da gina rayuwar mu tare. Babu abin da zai kuma raba mu sai mutuwa. Mutuwa ma rana ɗaya za mu yi insha Allah." Inna ta murmusa ta ce, "Oh, yaran zamani, ba kwa kunya nuna soyayya a gaban junanku ko? Yar baɗo, na ga ai dacewa kika yi ba kya son shi, amma ni na san kina son shi don jikan nawa ɗaya ne tamkar da dubu." Dariya ni ba ta ce, "Kai inna, ai shi ma yana sona." A haka mamma da Amal suka fita suka same su, aka ci gaba da hira cikin jin daɗi. A ranar Hanifa kusan kwana ta tana sallah tana roƙon Allah ya wuce musu gaba cikin wannan shari'a. Kai duka ɗaukacin masoyan Haidar kusan hakan ne ta kasance a cikinsu. A ɓangaren Samir kuwa ya kira Haisar ya fi abin da ya fi, amma Haisar baya ɗagawa. A ƙarshe ma kashe wayar sai sosai abun ya damu Samir. Haisar kuwa ba ya ƙi ɗagawa ba ne, bai san abin da zai ce wa Samir ba ne. Washe gari da safe tun da suka fito ya kama za a tafi kotu, sai ganin su Mami da su Sumi suka yi har da Abba a haraban gidan sun zo ta ashe tun jiya. Daɗi ne lulluɓe su gaba ɗaya. Hanifa ta ƙarasa da gudu ta rungumi Mami ta ce, "Mami, dama za ku zo?" Mami ta shafi fuskanta ta ce, "Za mu zo, daughter." Hanifa ta ƙarasa wajen Abba ta ce, "Abba, ka yafe wa ya Haidar." Abba na murmushi ya shafi gefen fuskanta ya ce, "Na yafe masa, daughter na, na yafe masa duniya da lahira." Rungume Abba ce tana hawaye, kowa a wajen sai da ya zub da ƙwalla gurgudun iyawa. Gaisawa aka yi gaba ɗaya tare da addu'an samun nasara a wannan shiga kotu. Samir ya dubi agogo hannunsa ya ce, "Let's get going, kar mu yi latti ko?" Haka suka jera motocinsu gaba ɗaya suka wuce kotu. Samir ne ya tsaya bakin kotu sai kai komo yake yana jiran isowar Haisar, amma shiru, Haisar bai iso ba. Ya ciro wayansa ya yi dialing no numban Aisar, ya ji ta a kashe. A hankali ya furta, "Ya Allah, ga mu gare ka." Mutane kuwa sai kai komo suke ana jiran isowar alkali.
Motocin alfarma ne suka sako kai cikin kotun. Chief of Defense Staff ne ya samu hallarowa. To, wannan shari'an fa yau ta manya ce. Isowansa ya yi daidai da isowar Naval Chief of Staff tare da amininsa NNPC National Chairman. Gaba ɗaya suka nufi Chief of Defense Staff General L. Kaita don miƙa gaisuwansu. Admiral ya sara ma Chief of Defense, shi ma sara masa yayi, nan ya yi masa ta'aziyya na rashin ɗiyarsa da ya yi. Daga haka kuma bai kuma cewa komai ba, ya nufi cikin kotu tare da security ɗinsa. Nan su ma suka rufa masa baya da nasu security ɗin. Samir ya dafe kansa yana duba agogon hannunsa. Har ya juya kawai zai shige kotu ya hangi motan Aisar. Ai tun bai gama parking ba Samir ya isa wajen yana tambayansa, "Lafiya?" Aisar ya gama parking sannan ya fito. Kallonsa kawai Samir ke yi don gaba ɗaya ma he don't know, he don't look him safe. Definitely something is wrong kawai. Miƙa masa hannu Samir yayi, baya son gaisawa, ya ce, "Haba ne bi, I have been calling you tun jiya. Baka ɗauka ba, sannan baka kira ni daga baya ba. Ƙarshe ma wayar naka a kashe. Me ke faruwa ne, Haisar?" Haisar ya fuzar da iska ya ce, "Barista, komai ma ya faru. I am lost, Samir. I don't what to do." Samir ya ce, "Don't be panic, Nebi. Nasara na tare da mu da izinin Allah. Daga yau komai ya zama tarihi. Yanzu ina laptop ɗin naka? Ina fata ka zo mana da information na CCTV camera ɗin, security na camera na ranar da abun ya faru cikin maritime. Don haka ne kawai zai tabbatar mana da waɗanda suka shiga gidan Haidar a daren. Idan ma Latifa ne ta shiga da ƙafarta, CCTV will show. Hakan idan wasu ne suka shigo zai nuna." Haisar ya ɗaga yana duban Samir kafin ya ce, "Samir, komai ya jagule. Batun CCTV an yi hacking ɗinsu gaba ɗaya. Ranar sun daina aiki." Ai bai ƙarasa faɗa ba Samir ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This our last hope. Haba Haisar, me yasa baka kira ni tun jiya ka sanar da ni ba, bayan na yi statement a prosecutions office kan cewa yau za mu kawo wannan bidiyo ɗin? Ya salam, komai ya jagule." Haisar ya fuzar da iska sanda idanuwansa suka kada suka yi jajur. Mom ɗinsa kawai yake tunawa. Da ƙyar ya iya buɗe baki sannan ya ce, "That's why ina ga ba zan tsaya a shari'an nan ba. I won't show up, kawai zan tafi." Girgiza kai Samir ya kafin ya ce, "No, you don't have to do that. Za mu je, Allah na tare da mu. Testimony ɗinka da na Hanifa zai mana amfani." Haka Haisar bi bayan Samir kamar raƙumi da akala. To, ko ta ina dai securities ne suka kewaye gidan, wannan duk aikin Chief of Defense ne. Ya yi haka ba tare da sanin Naval Chief of Staff ba, gaba ɗaya asalin securities masu gadin gidan ya sa aka buɗe su, aka baɗe su da fodan Iblis, sannan ya sa nashi securities ɗin su suka saka uniform ɗin securities ɗin Admiral. Don haka ko da Admiral ya fita don tafiya kotu bai fahimci komai ba. A hankali suka saka kai cikin gidan suka shiga gudanar da bincike. Ƙofa bayan ƙofa suke binciken su. Ma'aikatan gidan gaba ɗaya suka kama suka kulle a store. Ɗakin da mom ɗin Latifa take suka fara buga ƙofan. Haba, nan fa hankalin Layo ya tashi. A sittin ya ɗauki mom ɗin Latifa ya azata a kafaɗa yana neman hanyar warewa. Kotu ta cika makil ana jiran shigowar alkali. Alkali yana fitowa aka miƙe tsaye gaba ɗaya. Bayan alkali ya zauna, kowa ya koma ya zauna a mazauninsa. Nan alkali ya buƙaci a shigo da waɗanda ake tuhuma. Hannunsa ɗaure cikin handcuffs ya tsaya cikin akulkin tuhuma. Idanuwansa yau sun gane masa mutane masu tarin yawa. Mutanen da bai yi tsammanin ganin su a shari'an ba, ciki kuwa har da mahaifinsa da Chief of Defense Staff. Idanuwansa suka kada suka yi jajir sanda suka haɗa ido da Abba. Girgiza masa kai alama "Be strong." Haka mami ma, haka Chief of Defense ma jinjina masa daga yadda yake zaune kan "Don't give up." Yana sauke idanuwansa kan Hanifa, ƙwalla ya gani tab a idanuwanta. Girgiza mata kai yayi yana murmushi, ita ma murmushi ta yi ta kwantar da kanta bisa kafaɗun Inna. Aisar kuwa yana ganin Haidar bai bari sun haɗa ido ba, ya saurin sun koyar da kansa ƙasa. Kana ganin Haisar zaka iya gane his in guilty conscious. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni, ga zuciyarsa da ke bugawa da sauri da sauri. Nan fa aka soma gudanar da shari'a. Alkali ya buƙaci Barista Rilwan ya gabatar da shaidansa da ya yi furucin zai gabatar. Banda lugude babu abun da ƙirjin Samir ke addu'an da take.
Ta nanatawa cikin zuciyarsa, yake ta nanata cikin zuciyarsa, shi ya taimaka masa ya ɗan sami strength. Samir ya fito gaban kotu game da mika godiya wa mai shari'a, sannan ya soma magana: "Ya mai shari'a, game da bidiyo na CCTV da na yi furucin zai gabata a gaban kotu, an samu akasin haka. CCTV cameras da suke cikin maritime gaba ɗaya a wannan rana an yi hacking ɗinsu, ma'ana an rufe su gaba ɗaya, sun daina aiki a wannan rana." Alƙali ya sunkuya ya yi rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya dubi Samir ya ce, "Barista Rilwan, ko kana da hujjan shaida na cewa wannan cameras ɗin a wannan rana ba sa aiki?" "Eh, ya mai shari'a, ina da shaidan da zai tabbatar da haka. Akwai Kaftin Haisar Hashim, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin sojojin ruwa, shi zai tabbatar wa kotu haka." Alƙali ya ce, "Idan Kaftin Hashim yana cikin wannan kotu, kotu tana buƙatan ganin sa." Da ƙyar Haisar ya miƙe nufi kulkin ba da shaida, har a lokacin ya kasa ɗago kai ya haɗa ido da Haidar. Ya ɗago ido da ƙyar suka yi ido huɗu da Admiral. Hannu Admiral ya sa a wuyansa alaman idan ya yi wani abu stupid a bakin ran mahaifiyarsa. "Kai ne Kaftin Haisar Hashim?" Muryar alƙali ya dawo da Haisar. "Eh, ni ne, ya mai shari'a. Ko me alaƙanka da wanda ake tuhuma?" "Abokina ne, kuma abokin aikina." "Ka ji abin da lauyan wanda ake ƙara ya faɗi akan komai zaka iya faɗa?" Shiru Haisar ya yi kamar ba zai ce komai ba. Ya ɗago yana duban Haidar, cikin zuciyarsa yake furta, "I am sorry, friend, I never want it to be like this, but I have to do this for my mom." "Kai muke saurare, Kaftin." Muryan alƙali ya dawo da shi daga doguwar duniyar da ya lula. A'a, ya mai shari'a, bani da tabbacin game da abin da lauyan wanda ake kara yake faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir mutuwan tsaye yayi yana kallon Haisar, haka Haidar ma. They did not just believe it. A guje Hanifa ta fito gaban kotu tana kuka take faɗin, "No, no, that's not true. Please, Aisha, don't do this. Dan Allah ka faɗa wa kotu gaskiya." Alƙali ya buga desk yana faɗin, "Silence, behave yourself, woman, this is a court." Ina ko kula alƙali Hanifa ba ta yi ba, nan security suka nufo ta. Ina roƙon Haisar kawai take tana faɗin ya faɗa gaskiya. Kankace mai ta faɗi lu a wajen, wani wawan tsalle Haidar ya buga daga inda yake yana faɗin, "Hanifa, no, Hanifa." Nan security suka ƙaraso suka rirriƙe Haidar. Mami da su Abba a 80 suka nufo ta. Ran alƙali idan ya yi dubu. Idan ya yi dubu ba sai na faɗa muku ya ɓaci ba. Buɗan bakinsa ya ce, "Tell your client to behave himself, Barrister Rilwan. This is court." Samir ya soma faɗin, "I am sorry, your honor." Haidar kuwa cewa yake, "Let me go and see my wife, she is pregnant. Let go of me." Samir ya yi saurin jan Haidar ya koma cikin akulkin tuhuma. Ya haɗa hannayensa biyu yana ba wa alƙali haƙuri. "I am sorry, honor. We did not mean it. His wife is pregnant, that's why she fainted. If his wife is pregnant, she sure did not have came here in the first place. You perfectly know the." Samir ya ce, "I do apologize, your honor." Alƙali ya buga benci sannan ya ce shari'a za ta ci gaba daga yadda aka tsaya. Haidar gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun tashi, idanuwan shi sun yi jazir, fatan jikinsa kuwa ta koma jazir. Shi a halin yanzu ba ta kanshi yake ba. No, damuwan shi ya san wani hali cikin Hanifa ke ciki. Admiral banda murmushi babu abun da yake. Haisar ko wani mugun kallo ya watsawa Admiral, zuciyarsa na wani ji kamar za ta fashe. Suna fita asibiti mafi kusa da su suka nufa da ita hankali a tashe. Nan da na likita ya karɓe ta, mami banda kuka babu abun da take. Abba na fama rarrashi ita da inna, don gaba ɗaya ma sun kasa taɓuka komai sai kuka. Sadaf sadaf ya fito ya hangi wata ƙofa a buɗe, a 70 ya sa kai zai wuce, sai ji ya an yi pointing ɗin bindiga a kansa ana faɗin, "Surrender or I will shoot." Ai a 80 Layo ya yi jifa da mom ɗin Latifa zai arce. Ɗaya daga cikin sojojin yana faɗin, "Please stop." Ina Layo ya sa kai, ji kake bam an fasa kan Layo. Da sauri suka ƙarasa wajen aka ɗaga shi. Mom ɗin Latifa kuwa juyi ta somaye kamar wata guguwa. Can ta faɗi gefe guda.
Su kansu sojojin nan sai da abun ya razana su. Wayanda suka santa da farko arcewa suka yi niyyan yi, don a ganin su fatalwa ce ta dawo. A iya sanin su an ce musu ta jima da mutuwa, sai ga shi yau sun ganta da kafafuwanta. Babban abin da ya fi razana su shine yanayinta ya canza gaba ɗaya, gashin kanta duk ya damɓare kaman dada. Sannan wasu jajayen kaya ne a jikinta na tsafi, fatan jikinta kuwa duk ya tattare, ya jeme, ya lalace. Security suka riko ta suka zaunar da ita. Da farko ihu ta soma musu, can sai ta soma faɗin, "Ina Tanim? Kun kai ni wajensa na roƙe shi, na roƙe ku kai ni wajensa." Shirme dai ta kama ide wanda ni ma ban gane me take faɗa ba. A hankali komai yake dawowa mom ɗin Latifa sanda suke tafe cikin mota. Kuka take kamar ranta zai fita don a gabanta Tanimu ya kashe ɗiyarsu. Direban mota gudu kawai yake shararawa don akwai tazara sosai tsakanin gidan zuwa kotu. Barista Barnaba ya ci gaba da faɗin. Kai, mun zo nan kuwa? To, ashe dai mun zo. Barista Barnaba zai ci gaba da faɗin. Ya mai shari'a, da wannan hujjoji da suka gabata a gaban kotu nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yanke wa Kaftin AA irin hukuncin da ta dace da shi. Na gode, ya mai shari'a. Daga haka ya koma ya zauna. Admiral kamar zai zuba ruwa ƙasa ya sha don murna. Alƙali ya sunkuya ya rubutu kafin ya ɗago kai ya suma faɗin. Bisa ga hujjoji da suka gabata a gaban kotu da rashin takamaiman hujja wanda zai tabbatar Kaftin AA ba shi aikata hakin laifin ba. Sannan a ranar 20 ga watan Janairu Kaftin AA ya amsa laifinsa cewa shi da kansa ya kashe marigayiya Latifa, sannan an samu gawanta a cikin gidan Kaftin Abubakar. Don haka wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Kaftin AA hukuncin ɗaurin rai da rai ta hanyar rataya kamar yadda ya zo a kundin tsarin mulki 1999. Admiral bai san sanda ya shiga sarawa Barista Barnabas ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir cire malfar kansa na lauyoyi kawai yayi. Sadi da Sumi rungume juna kawai suka yi suna kuka. Alƙali na shirin miƙewa kawai sai ji suka yi an buɗe ƙofan kotu. Jikin Admiral ya ɗauki karkarwa, haka su Dad ɗin Haisar da duk wanda ya san mom ɗin Latifa. Jiki na ɓari Admiral ya isa gabanta yana faɗin, "Ke, wa ce ki fito? Wa ya dawo da ke wannan duniyan?" Ai fa kallo ya koma kansu. Mom ɗin Latifa ta ce, "Allah mahalicci na mahaliccinka, wanda ya haramta zalunci, shi ya dawo da ni wannan rayuwa. Allah ba zai barka ka ci gaba da aikata zalunci ba, yau ƙarshen zaluncinka ya zo." Ta shiga nuna shi da yatsa tana faɗin, "Ka cuce ni Tanimu, ka kashe ‘yarka ta cikinka a gabana, ka mallaka wa wani bokanka." Malika, me yake cewa ne Malika? Ya mai shari'a, kar ka yarda da wannan matan, fatalwa ce, ta jima da mutuwa, wallahi fatalwa ce. Alƙali ya buga benci, "Silence!" Kowa ya koma wajen zaman sa ya zauna. Haba nan fa Admiral zufa ta shiga ya tsoho masa. Haka ma Dad ɗin Haisar. Admiral yana ƙoƙarin miƙewa Chief of Defense ya narka masa wata kallo kawai a 70 ya koma ya zauna. Da yawan mutanen da ke cikin kotun sun razana da ganin mahaifiyar Latifa, gaba ɗaya ma siffanta ya canza kamar wata halitta daban. Mom ɗin Latifa ta ƙaraso gaban Haidar, hawaye na bin kuncin da ta soma faɗin, "Ko ban sani ba kai ne Haidar, kai ne mutumin da matarka ta ceto ɗiyata daga halaka na wannan azzalumin mutumin. Matarka ta fito da Latifa daga duhu zuwa haske, sannan kai ne Tanimu ya laƙaba maka sharrin ka kashe ta saboda tsoron kai ne zaka fasa abun da ya yi shekara da shekaru yana yi." Hawaye ne kawai ke bin kumatun Haidar. Ta juyo tana kallon mai shari'a kafin ta ce, "Ya mai shari'a, a yau zan bayyana maka mummunan aiki na wannan azzalumin bawa." Ta juya tana nuna Admiral da tuni ya soma sakin fitsari a jikinsa kafin ta ce, "Wannan mutumin ya aure ni ya aura wa ni wa bokansa shekara da shekaru. Bana cewa in bana cewa amma kuma ina sane da duk abin da ke faruwa. Wannan mutumin ya mayar da diyarsa Latifa tamkar matarsa, ya lalata mata rayuwarta. Wannan mutumin shi ya kashe tsohon kwamandan rundunar sojan ruwa don ya maye gurbinsa. Wannan mutumin shi ya kashe mun ɗiyata a gabana." Kuka kubce mata dan ƙare maƙare. Kotu ta yi sai sautin kukan mom ɗin Latifa kawai kake ji. Da yawan mutane mamaki irin laifukan Admiral da aka zayyano suke. Anya wannan mutumin lalle wannan shine babban shaiɗan. Alƙali ya ɗago cike da ɗumbin al'ajabi kafin ya furta, "Kotu tana buƙatar Naval Chief of Staff da ya shigo cikin akurkin tuhuma." Admiral ya soma bari yana faɗin, "Mi shari'a, Kar ku yadda, mai shari'a, kar ku yadda da wannan matan. Ta jima fa da mutuwa, fatalwa ce kawai ta. Tsawon da aka daka masa ne ya sa shi ya tsit. Jiki a mace ya nufi gefen Haidar. Wata murmushi kawai Haidar ya sakar masa sanda ya tsaya a gefen shi. Alƙali ya soma faɗin, "Admiral, ka ji abin da iyalinka ta zayyano a kanka? Shin ka yadda ka amsa laifinka ko kuwa?" Admiral kan ganin ta tashi masa yasa duk ya susuce. Bai ankara bai hango Dad ɗin Haisar na ƙoƙarin warewa. Ai da sauri ya nuna shi yana faɗin, "Kaga ɗayan can zai gudu." Dad ɗin Haisar ya soma faɗin, "Ni kuma me ya haɗa ni da kai? Ni babu hannuna cikin mutuwan ‘yarka, ni da ka kama min mata, ka sa ɗana ya ba da shaidan ƙarya kan dakar." Admiral ya soma faɗin, "Ƙarya kake, kai ka kawo wannan shawara don kar asirin kai tono. Abin da kai shekaru 30 baya, kisan Barista Rilwan Marafa da kai." Ai bai gama rufe baki ba Haisar ya wata tsalle ya dunkule hannuwansa, bai tsaya ko ina ba sai fuskan Dad ɗinsa. Ya kai masa wani wawan naushi naushi. Duk tarin mutanen da suka taru suna riƙe Haisar bai ko saurare su ba. Dukan Dad kawai yake da iya ƙarfinsa yana faɗin, "You blackmail. You blackmail me, you monster." Dad ya ɗago kai yana faɗin, "Haisar, kar ka yarda da shi, ƙarya yake." Ina, Haisar baya ji baya gani, dukan Dad ɗinsa kawai yake. Ya ci kuikume wuyansa yana faɗin, "I'm gonna kill you. Kai ba abun yarda ba ne. Kai ka kai mom ɗina, ina mom take?" Fuskan Dad ɗin duk ya cika da jini yana faɗin, "Tana guest house ɗin shi, tana guest house ɗin admin." A 80 Haisar ya fice daga kotun. Jama'a gaba ɗaya kotu ta rikice. Dole alkali ya bada hutun rabin lokaci, abubuwa sun daidaita, tare da bada umarnin a tsare Admiral da Dad ɗin Haisar. Hanifa tana farkawa sunan Haidar kawai take kira, Mami da Inna suka nufo ta. Bata tsaya jiran su ba don ko komai ya dawo mata. Bincike drip ɗin hannunta ta yi, Mami ta fito a guje ta samu Dokta da Abba suna magana. Ai suna ganin ta a haka suka nufo ta babu shiri. Da ƙyar Mami ta iya furta ta tashi. "She's out of control." A 60 suka koma ɗakin gaba ɗaya suka tarar da Hanifa sai ƙaramin yaƙi take yi da Inna, ita fa a barta ta je ta ga mijinta. Za su kashe shi ne. Abba ya riƙe ta sosai yana faɗin, "Calm down Hanifa, ki natsu na ce, baki da koshin lafiya." Abba, ya Haidar, don Allah Abba ka kai ni, wallahi lafiya ta lau. Ku kai ni kafin ni ma na mutu, don Allah Abba a kai ni. Abba, wallahi ba zan iya tsayuwa a nan ba, don Allah, tare da sanin halin da yake ciki ba, don Allah a kai ni. Haka ta rinka musu yaƙi da shirme dai. Abba ku taimaka. Abba ya ɗago yana kallon. Duk ta girgiza kai ya ce, "Ku kai ta ta gan shi, ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji." Hassan na fita, Chief of Defense ya sa wasu securities suka bi bayansa don taimaka masa suka nufi guest house ɗin Admiral. Captain Paul ne ke tsaron mom ɗin Haisar. Ɗaya daga cikin yaran Admiral ɗaya da ya ga abin da ya faru a kotu wanda yake tamkar fim. Ai tuni ya shiga neman layin Paul. Paul na ɗauka skill ya labarta masa kuma ya ce gwara ma ya san na yi ta tashi musu. A'a, a 80 Paul ya katse kiran ya juya ya kalli mom ɗin Haisar da suka ɗaure ta, matsowa kusa da ita yayi yana rayawa a ransa da ya biyu babu. Shi ba da samun kuɗi ba, shi da shan wahalan banza, ai gwara ya huta da matan nan. Matsowa ya shiga shafa fuskanta, mom ta tsatta masa yawo cike da tsana. Kife mata mari ya shiga cire kayan jikinsa. Da jajayen idanuwansa Paul ke kallonta kafin ya ce, "Za ki ba wa aya zaƙinta, za ki san wa kika tsittawa yawo." Mom na kuka take faɗin, "Allah shi zai fidda ni daga sharrinka, shi zai ƙwace ni a hannunka." Paul ya fisge ɗan kwalinta, kokowa suka shiga yi da mom yana ƙoƙarin jan rigarta, kawai sai jin an daki ƙofa suka yi. Kan uban can. Wani kukan kura Aisar ya haye kan Paul, dukan filin yaƙi kawai yake ma Paul. Mom me za ta yi banda murna? Ta ɗauki mayafinta ta rufa. Har a lokacin Haisar baya ji baya gani, dukan Paul kawai yake kamar an aiko shi. Security suka ƙaraso suna faɗin, "Let our bundle over, captain." Suna jan Haisar, Haisar bai fasa dukan ba yana faɗin, "Let me kill this animal, let me finish him. He is not getting away with this." Haka Paul ya koma tamkar baya numfashi, Haisar ya masa lilis lilis lis kamar garin rogo.
Ɗagowa yana kallon mom ɗinsa, rungume juna suka yi suna kuka mai tsuma zuciya. Nan fa security suka tasa ƙeyan Paul aka wuce da shi kotu. Na san kuma kun yi murnan wannan nasarar da aka samu ko? Gaskiya ni ban so wasan nan ta tsaya haka ba. Na so a yi ruwan wuta tsakanin masu tsaro da wanda ake tsaro. Kawai a ta ruwan wuta kamar American film. Duka duka a nan muka dakata na 21, mu haɗa na 22 wanda ga su tare suke ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu wuce ko?